Hadisi da ke cikin sahiha, ingantaccen hadisi da manzon Allah ya ce alijiha bi kitabillah, wanda ya samu Nana Aisha tana yi wata baiwa Allah magani, sai ya ce ki mata magani da littafin Allah, sai karantar da ita. Annabi fiyayyen halitta, a lokacin da aka masa sihiri, an turo mala'iku guda biyu da suka zo suka masa ruqyar shar'iyya. Da wannan malamai suke cewa ana iya duba ayoyin da ke magana akan sihiri, da kuma bitajriba sun nuna suna da tasiri wajen bata sihiri, kaman wa auhayna ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma yafikun fa waqa al haqq wa batala ma kanu ya'malun fa ghulibu hunalika wa anqalabu sagirin wa ulqiya saharatu sajidin, kaman cikin suratul Araf. Waɗannan ayoyin sai a karanta su. Sai kuma ko cikin suratul Yunus, qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu. Waɗannan ayoyi kaman guda uku zuwa huɗu. Sai Taha, inna ma sana'u kaidu sahir wa la yuflihu sahiru haythu ata. In an karanta a ruwa ana iya ba mutum ya sha, in akwai sihiri a ciki yana iya fitowa take da izinin Allah. An karanta yana iya yi, saboda masu sihiri idan za su yi, na farko abin da suke yi, sai su nemi wani ɓangaren jikin mutum, ko gashinsa ko farce. Idan bai yi ba, aljanin zai sa a nemo ko wando ko riga ko zani ko kuma wani abu mai kama da wannan. Idan wannan ya gagara samuwa, to sai a duba abincin da mutum ke ci, sai a haɗa baki a cikin abinci ko abun sha, sai a sa sihiri. Idan wannan bai ba, sai a duba wace hanya yake bi. Akan hanyar da aka san zai shiga gida, sai a zo a yi sihirin kan hanyar da in ya ƙetare zai iya kama shi. So mataki suke bi ɗaya bayan ɗaya. Amma ala ayi halin, kar ku tsorata in mutum ya riƙe wannan azkar: qul huwa, falaki, nasi, ayatul kursi, la ilaha illallah, salatun nabi da sunna ta karantar. In kana azkar safiya da fice dare, duk wannan da aka yi, insha Allah sai dai koma kan wanda yayi, insha Allah. In dai mutum yayi, to sai dai kaga haka kawai zama mahaukaci, ba a san dalili ba, saboda abin da ya buƙata kai sai Allah ya mayar a kansa. Shi yasa matuƙar ka riƙe azkar, insha Allah ta'ala ba zai nasara a kanka ba. Shi yasa mu riƙe waɗannan addu'o'i na shari'a. In ya riga ya faru kuma, shi da ake bin matakai ko ruqyar shar'iyya a yi a bata. In kuma an samu magana da aljani, sai faɗi ina abun yake, sai a je a cire. In aka cire, sai a ɗauki wannan ayoyin a karanta a ruwa, sai a zuba akan abun sihirin, da ikon Allah ya lalace take, ba zai ƙara yin tasiri ba, insha Allah ta'ala ba zai ƙara ba. Idan ya kama lokaci, ana iya yin alhijama, ƙaho. Idan sihirin ya shiga jini, ƙaho da ake wa mutum akai yana iya cire jinin sihiri gaba ɗaya da izinin Allah. Ibn al-Qayyim rahimahullah kawo waɗanda aka musu sihiri da aka musu hijama, ƙaho, da ikon Allah Allah ya raba su da sihirin, jini ya fita a jikinsu. Idan a ciki ne aka karanta ayoyin aka ba mutum ya sha wannan ayoyi a cikin ruwa, da ikon Allah yana iya fitarwa. Yawan karanta Qur'ani inda mutum yake, raba ɗakinsa daga dukkan abu na sabon Allah ko ɗakinta, gidan a tabbatar duk wani abun da yake haramun ne a rataye ba a rataye shi ba, a kuma kuyaye sallah da shari'a da kuma zama a cikin kaya na shari'a. Waɗannan abubuwan duka idan aka yi mutum sihiri ya lazimce su da yin addu'o'i, Allah subhanahu wata'ala zai iya warwarewa a taƙaice.